A barkanmu da zuwa wannan gida inda muke kawo muku da take kasancewa. A labaranmu na yau za mu kawo muku yadda wato Iran ta ci hannu da wannan pilot ɗin nan da ya faɗo daga kai harin Iran, inda Iran ta sa kuɗi. Yanzu kuma wannan pilot ɗin ya shiga hannun Iran, masha Allah. A ta nan kamar yadda kuke gani, har ma suka mai da martani, suka ɗauko ɗan kamfansa suna mayarwa da wato Trump martani akan cewa mutumin nan fa yana hannunsu. Kafin mu ci gaba, za mu so ku yi mana subscribe, ku latsa mana subscribe, ku mana fartaje ɗin wannan bidiyon, ku tura shi inda mutane za su gani. Don haka ne ya sa muka zo muke kawo muku irin waɗannan labarai. To dai ƙasar Iran ta cika hannu da wannan pilot ɗin da wato America ta turo daga can American zuwa nan wato Iran, inda America ta saka maƙudan kuɗi, ita ma Iran ta saka maƙudan kuɗi akan duk wanda ya samu mata inda wannan pilot ɗin yake. Wani mutumi zai ci tagomashi. Sai muka ga wani bidiyo ya ɓulla inda wasu manoma suna noma a cikin daji, sai wannan wato pilot ɗin ya dirgo inda suka cika hannu da shi, inda aka miƙa wa jami'an tsaro shi. Sai kuma a sanyin safiyar nan muka ga wato har an mayarwa wato da shi shugaban ƙasar America Trump raddi, an ciro wandon wannan mutumin ana nuna wa wato Amerikawa shi da dai sauransu. Ga yanzu wato Donald Trump ya ba wa wato ita Iran ɗin wa'adi 44, inda yanzu wa'adi 12 ya cika, saura wa'adi 12. To muna dako za mu kawo muku dai duk yadda take kayawa akan wannan yaƙi na Iran da Amerika da kuma Isra'ila. Yanzu dai abin da ake dako kenan, wannan lokaci ya cika mu ga me American za ta yi, tunda dai ta ce za ta bambame wato Isra'ila inda ta cika wannan lokaci bata miƙa wuya ba, to za ta yi mata duk ma abin da za ta yi mata a wannan lokaci. To wannan dai ba shi ne na farko ba, ba shi ne na ƙarshe ba akan ra'ayin kuma Trump ya sanar da irin waɗannan abubuwan, kuma daga baya a zo a ga ba haka ba. To amma dai muna dako saboda wannan abin ya yi zafi sosai tun da aka ɓaro da jirgin wato ita American, kuma jirgin da take ji da shi da F-15 da F-35. Lalle waɗannan jirage suna da matuƙar tsada, a inda Iran ɗin a wannan lokaci ta nuna tsadarsu ba komai ba ce, tana da technology da za ta kakkaɓo su. MDTV Hausa, ku ci gaba da kasancewa da.